Don Allah jama'a, ina neman alfarma ku da ku min tagging Shehun TikTok a ƙarƙashin wannan bidiyon. Domin ko ina buƙatar wannan bidiyon ya kai kunnen Shehun TikTok da ma sauran dukkan mafi yawancin yankin arewacin Najeriya wanda suke da ra'ayi da kuma tunani irin nasa. Kusan mafi yawancin mutane sun ga irin bidiyon da Shehun TikTok ya dinga yi a watannin baya da na gabata game da abubuwan da suka dami yankin arewacin Najeriya, kama daga talauci har ma da barace da barace da kuma sauran abubuwan da suke damun yankin arewacin Najeriya. Ba ina kalubalantar fasa ba ne game da waɗannan bidiyon kan da ya dinga yi a kwanukan baya da na gabata. Sai dai da shi da ma dukkan sauran mafi yawancin yankin arewacin Najeriya wanda suke da tunani iri-irin nasa. Kaga ko da yaushe a social media suna yaɗa sharrin da ke cikin yankin arewacin Najeriya. Amma ba za ka taɓa ganin sun yaɗa irin alkhairin da ke cikin yankin na arewacin Najeriya ba. Idan an samu wani ci gaba a yankin arewacin Najeriya, ko kuma a ce wani ɗan arewacin Najeriya ya yi wani abin kirki, ba za ka taɓa ganin sun fito suna nuna wa duniya ba. Sai dai a koda yaushe idan ka ji su, za ka ga suna ƙirƙirar bidiyo suna yaɗawa har zuwa ga 'yan kudancin Najeriya. Suna musu nuna cewa yankin arewacin Najeriya fa babu wani alkhairi ko ɗaya da ke cikin sa. Kuma babban abin ban mamaki, karatun da suka yi tun daga farkon firamare har ma da suka kai matakin digiri, gabaki ɗaya wannan karatun sun yi shi ne a cikin yankin arewacin Najeriya da suke zagi a yau. Da a ce za su dinga ƙirƙirar bidiyo kan da suke yi da yaren Hausa domin saƙon ya dinga isa ga mu ire-iren mu, musamman waɗanda suke jin yaren Hausa in yankin arewacin Najeriya. Da wannan ba damuwa ba ce, is fine, muna alfahari da hakan. Amma fa bai kamata ba ka zo kana yaɗa irin matsatsalun da suke damun mu zuwa ga maƙiyan mu. Domin ko ka ji ko ka so, kai ma ka sani cewa fa in yankin kudancin Najeriya ba su daga cikin masoyan mu. Dukkan sharri da kuma irin kaskantacciyar rayuwar da in yankin kudancin Najeriya suke a ciki, ba za ka taɓa ganin sun fito sun yi bidiyo suna nuna wa duniya su ma ga irin kaskantacciyar rayuwar da suke a ciki ba. Musamman rayuwar karuwanci da kuma rayuwar alfasha, har ma da rayuwar ɓata sunan ƙasar ta Najeriya a idon duniya. Musamman a 'yan kwanakin nan an kama 'yan Najeriya akalla 30 daga ƙasashen waje, kuma aka tura su gidan hali sakamakon an same su suna aikata ayyukan ta'addanci a cikin ƙasashen waje. Kuma duka wannan abubuwan da 'yan kudancin Najeriya suke yi da kuma irin halayensu, ba za ka taɓa ganin sun fito suna yin bidiyo suna nuna takaicinsu game da wannan kaskancin da 'yan wasu daga cikin kudancin Najeriya suke janyo wa Najeriya ba. Dukkanin waɗannan 'yan Najeriya da aka kama sama da 30 suna aikata ayyukan ta'addanci a ƙasashen waje, musamman a 'yan kwanakin nan. Babba abin mamaki, babu ko ɗan arewacin Najeriya ƙwaya ɗaya daga cikinsu. Gabaki ɗayan sun kasance daga yankin kudancin Najeriya ne. Yara 'yan makarantar secondary school na Maiduguri sun ƙirƙiri robot, wato mutum mutumin na'ura. Amma ire-iren su Shehun TikTok wanda suke yaɗa sharrin yankin arewacin Najeriya, zaka taɓa ganin irin sun fito sun yi bidiyo ka sun nuna irin alkhairin da ke cikin yankin arewacin Najeriya? Duk basirar da yaron jihar Kano Khalifa Aminu yake nunawa a social media, mu taɓa ganin bidiyon ka ko ƙwaya ɗaya ba kana tallata shi ko kuma kana nuna goyon bayansa game da wannan abin kirkin da yake. Kana nuna wa in yankin kudancin Najeriya daga cikin alkhairan in yankin arewacin Najeriya. Kar ku manta fa, ko a addinance, idan dai ka san idan mutum yayi sharri zaka nuna, to ya zama dole a lokacin da ya aikata aikin alkhairi, dole ne gare ka sai ka nuna wannan aikin alkhairin da ya aikata. Dukkan abubuwan asha da kuma abubuwan jawo kunya da in kudancin Najeriya za su yi, zaka taɓa ganin content creators ɗin su sun zo suna yi suna nuna irin mugun halin su ba. Ba za ka taɓa ganin Very Dark Man ya fito yana sharhi game da mugayen halin wasu daga cikin 'yan kudancin Najeriya ba, musamman game da abubuwan da suke yi na yin aikin ta'addanci a ƙasashen waje. Amma suna nan sun kama bakin su a duk lokacin da shi Very Dark Man ya fito ya faɗi cewa in yankin arewacin Najeriya suke jawo, suke hana ƙasar ta Najeriya ta ci gaba. Za ka ga sun fito suna faɗar cewa eh, lalle mu ne ke hana Najeriya ta ci gaba sakamakon wato bandit, 'yan ta'addan da suke damun mu. Wanda mu mun sani a shekara ta 2025 Turawan da bakin suka fito suka nuna mana cewa su ne suke ɗaukar nauyin waɗannan mutanen da suke ta'addanci a arewacin Najeriya. Idan dai zaka yi bidiyo ka game da irin sharruka da kuma baƙin halin da in yankin arewacin Najeriya suke da, ya zama dole gare ka ka dinga yin bidiyo ka game da irin mugayen halaye da kuma halaye maras kirki na abin asha da 'yan kudancin Najeriya su ma suke da. Domin kuwa addini ya koyar da mu mu yi adalci ko da akan mu. Yaran arewa suna yin abin kirki, amma kun kasa fitowa ku yi bidiyo ku ƙarfafa musu gwiwa. Su da kansu wasu daga cikin yankin kudancin Najeriya da suke zuwa arewacin Najeriya suna faɗi da bakin su kan cafa sun fi jin daɗin zama a yankin arewacin Najeriya akan asalin garin su. Suna nan da yawa a cikin arewacin Najeriya, duk alkhairin da yankin arewacin Najeriya ba za su yaɗa shi ba, sai dai sharrin yankin arewa. Amma su wasu daga cikin kudancin Najeriya suna faɗar cewa sun fi jin daɗin zama a yankin arewacin Najeriya akan asalin garin su. Ko da a ce za ku yaɗa matsalar da yankin arewacin Najeriya yake ciki, ku yaɗa wannan matsalar da Hausa. Domin kuwa maƙiyan mu idan sun gani, kawai ba taimakon mu za su yi mu fita daga cikin wannan matsalar ba. Sai dai ma su ji daɗi, su yi muna dariya, su ƙara fatan mu ƙara shi faɗawa cikin matsalar wadda tafi ma wannan. Idan kuna yaɗa wannan abu ne domin kawo ƙarshen wannan matsalar, ku yaɗa ta da Hausa. Amma kuma ai kai kanka ma ya kamata ka gane cewa bayan da ka ƙirƙiri bidiyon faɗakar da mutane, ka zo kana neman taimako domin taimaka wasu daga cikin gajiyayyun mutane. Kira sunayen wasu daga cikin mutanen da suka bayar da gudunmuwarsu. Gabaki ɗaya daga cikin mutanen da suka bayar da gudunmuwarsu ta hanyar sadaka sun kasance 'yan arewacin Najeriya ne. Babu ɗan kudancin Najeriya ko ɗaya daga cikin waɗannan mutane. Don haka me amfanin ka sanar da mutumin da ka san ba zai iya magance maka matsalar ka ba, ka faɗa masa matsalar ka? Idan dai kana yin wannan abu ne da gaske domin gyara, ka dinga mana da yaren Hausa. Babban kuskure ne ka je kana yaɗa wa maƙiyan mu matsalar mu. Domin kuwa.
Kuma mun sani cewa a koda shi babu abin da suke nufin mu da shi face sharri. Allah ka baka ikon gyarawa da ma dukkanin sauran mutanen da suka kasance suna da ire-iren halinka. Allah ka mana jagora.